Yanzu dai muna Najeriya ne, inda wata kotu a Najeriya ta garkame wani matashi a kurkuku bisa zargin yin lalata da wata malamar jinya kuma matar aure. Shi dai wanda ake zargin mai gadi ne a cibiyar jinyar da wato take aiki. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Matar auren da aka saya sunanta ta bayyana wa kotun laifuka ta musamman da ke Ikeja a jihar Lagos cewa mai gadin mai suna Ebuchi Emmanuel ya yi mata fyaɗe a makarantar da take aikin jinya. A lokacin tana aikin dare ne a ranar da lamarin ya faru, yayin da shi Emmanuel ke bakin aiki a daren. Ta ce a lokacin take kan hanyarta na duba ɗakunan makarantar kafin ta koma kan teburinta, wadda a lokacin wanda ake zargin ya kusance ta tare da cewa yana son magana da ita a daren. Ta ce da misalin ƙarfe 9 na dare, a lokacin da take kan teburinta wanda ke da gadon kwanciya a gefenta, wanda ake zargin ya kwankwasa a ƙofar ɗakin. Daga baya ta bar wanda ake kara ya shiga bayan ya buƙaci ta bashi ƙwayar magani ta vitamin C. Bayan ta bashi maganin, ta ba Emmanuel kujera bisa la'akari cewa tun farko ya nuna buƙatar faɗa mata wani abu. A cewarta, a yayin tattaunawarsu ya bayyana mata cewa yana son ta, inda ta amsa cewa tana da aure da 'ya'ya. Ta ƙara da cewa daga nan sai kusance ta, inda ya yi amfani da ƙarfi da kuma faɗa mata cewa kar ta damu da duk neman taimako, domin kuwa babu wanda zai ji ihun da za ta yi. Ya yi ƙoƙarin samun ta amma ta bijire, wanda ga bisani ya gaji kuma ya shirya fita. Amma daga baya huɗubar shaidan ta jashi ya sake dawowa ya fara taɓa ta, duk da tana ta kakkaucewa har zuwa lokacin da ya ci ƙarfinta. Ta ce ta gaya wanda ake zargin kar ya neme ta ba tare da amfani da kwaroron roba ba. A yayin da ake yi mata tambayoyi, ta ce dalilin sa ta gaya wa wanda ake kara ya amfani da hular maza shine hakan a tunaninta zai bata damar tserewa, to amma ya ƙi yarda, wanda har sai da ya biya buƙatarsa. Tun farko ta faɗa masa cewa a tsarin al'adar ƙabilar su a jihar Delta, idan mace ta yi aure ya haramta ta kusanci ko lalata da wani namiji a waje face mijinta. Kana ta faɗa masa cewa ita ba mazinaciya ba ce. Mai shari'a Ramon Oshodi ya ɗage ci gaba da shari'a har zuwa ranar 22 ga watan Maris na wannan shekara ta 2023 domin ci gaba da shari'ar, yayin da ake ci gaba da tsare wanda ake tuhuma a gidan yari na Ikoyi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To daga Najeriya yanzu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.